Lalle daga yin wannan maganar ta Kawu Sumaila ya ƙara tabbatar mun da cewar Kawu Sumaila ba ta al'ummarsa yake ba. Mutanen da suka zaɓe shi ka tura shi majalisa ba ta su yake ba. Wannan maganar da ya tabbatar cewar bai ma san me yake wakana a ɓangarorin da yake wakilta ba. To jama'a, ku zo ku yi mana alƙalanci. Wannan wata gada ce a Kayadda, wani ƙauye da ake cewa Kayadda, ƙaramar hukumar Takai, da suke ta complain tun da daɗewa, tun gwamnatin baya suke koke-koke akan wannan gadar. Hanya ce wacce da damuna ta sauka mutanen garin ba sa iya shiga da abin hawansu, mota, babur, sai dai su aje shi a wani ƙauye can su biyo ta ƙafa su ratsa ta ruwa su shiga saboda ba hanya. Daga ruwa ya kawo ba su ba shiga ƙauyukansu. Suka zo suka yi complain wa mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya tashi ƙafa da ƙafa ya je ya gani, a take ya ba da izinin a fara aikin gada. Ga kun ga aikin gada ya nisa, ga aikin gada nan a cikin ƙananan hukumomin da Kawu Sumaila yake wakilta. Amma kun ga abin da Kawu Sumaila yake cewa. Wannan shi zai tabbatar muku da cewar mutanen nan in dai suka ma huɗu ba, to wallahi tallahi faɗa za ka ringa yi da gaskiya. Wallahi sai kai faɗa da gaskiya. Mai girma gwamna me zai yi? Yana taɓa birni, yana taɓa ƙauye. Yin gada a cikin gari ba zai hana a taimaki mutanen ƙauye ba. Ga dai gada a cikin ƙauye, ka yadda in mutum bai sani ba, ka yadda ƙaramar hukumar Takai ya je ya duba. Wannan gada ana nan ana yin ta. Allah ya ƙara lafiya mai girma gwamna, kana ta aiki gwamna, su kuma suna ta aikin banza.